KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Mu dai mun gama tsari 'yan Kebbi, Ƙauran Gwandu ka maimaita.
Ga saƙon Nasiru ɗan Musa Jega. Haka, a Kebbi ana maganar daga yatsa biyu.
Al'umma ta nan wanga gunduma, gaskiya an bar su a baya. Na ta samun ƙorafe-ƙorafe wasu har gida bisa ga abubuwan da ake yi wanda shike abu bai kai gare su. So burin mai girma gwamna, duk abin da ya iso shi kai ga hannun na ƙasa. Mun san kowa rayuwa da irin tashi. Mu dai tsakani da Allah mun zauna da ku nan, kuma yana nan headmaster wannan makarantar ta Hajiya Zainab Nasiru NUT. Kun san kowa an yi da tausayi da taimako. Wanga abun shi ya kawo hakan ga. Wanga kun nuna min ƙauna, kun nuna muna zaman lahiya, kun nuna mun yi zaman lahiya, saboda in ban yi ma ba nama naka. Gwargwado, more especially waɗanda ba a marayu, kun san irin hidimar da nake musu. Mara ƙarfi, kun san irin hidimar da nake musu. Sannan ina da zuciyar da duk abin da na samu ina wa ɗan uwana fatan ya same shi. Muna koyi ne daga mai girman mu, mai girma gwamnan jihar Kebbi da kuma jagoran siyasar jihar Kebbi, Alhaji Umaru.
Allah ku ɗan taɓa mai mana.
An yi wannan abun ya ɓata min rai kwanaki, wanda shike an nuna cewa za a yi abubuwa suka zo ga suka kamar su. Gaskiya na kai kuka na ga jagora kuma ya ansa mini. Kuma na nuna mai da cewa mutanen ga da suna naka siyasa nan wanga fanni gaba ɗaya. To, ni ga cewa har da 'yan uwana ciyamomi na runhuna, to su ma su sawo nasu mutane ciki domin su ci gajiyar da abin da ake son a yi. Gaskiya alheri na wanga al'amari, ina fatan Allah Ubangiji shi ba mu iko kuma shi ba su ikon gudanar da wannan al'amari, shi kuma wannan al'amarin shi kai zuwa gare ku. Akwai shirye-shirye da dama. Kun san gwamnati tana da faɗi, kuma mai girma gwamna gwargwado babu irin ayyukan da bai muna na alheri ba. Hajiya Zainab Nasiru NUT ita ma tana iya nata ƙoƙari game da mata. So bisa ga hakan ga ya ba ni damar in zo a nemi mata 500 bayan Kara, bayan Uwando, Mobil da kuma Rugar Fulani. Yanzu daga Kawara nake, su ma Kawara, Gazo, Harasawa, Kaddu suna can, su ma sun haɗa nashi. Yanzu daga nan kuma in ni ƙare nan, da na gama nan kuma yanzu Goru ni, su ma Goru suna can nasu, Kwamawa da sauransu. So wanda ina roƙon Allah Ubangiji ya sa mu cikin nasara. Fati na APC kowa ya sani. So don Allah ina kira gare ku, don Allah a riƙa muna amana bisa ga wannan. Na biyu, ana fuskantar katin zaɓe tafe cikin wanga watan, 18 ga wata. Akwai wayanda ba su da tasu ta ɓace, akwai wayanda ke son su sabanta, akwai wayanda sun ka isa su yi. Don Allah muna kira gare ku a yi, saboda in baka da katin nan baka da abin yaƙi.
Allah su ta samu na receipt ɗin nan kuma.
Na biyu, bisa ga abubuwan da mun kai magana na cewa ana abubuwa wayanda abu bai kai gare ku, mun yi wani tsari. Duk wanda an ka ba form, don Allah shi ƙoƙarin, ina form ɗin da an ka ba ku, kowa ya daga form.
Kowa ya daga da.
Shirin adalci na ni zuwa gare ku. Abinda an ka ba ku form yanzu gashi na za a rajista ɗin ku. In mun ka haɗa yawan ku za mu kai ma shugabannin nan. Za su shirya muku buki na musamman wanda za su zo su kyautata muku. Suru form ɗin nan ya haƙare. Form ɗin nan suru shi za a ba ku abin da za a ba ku.
Dan kan mutum ya ɓasai.
Sannan akwai wanda sun ka kamin ƙorafe-ƙorafe ba su da, nace a yi musu rajista, za mu nemi alfarmarsu domin a buɗa su ma su samu.
Su samu waɗanda ba su da ba.
Ba da bayan haka ina ba ku hankuri. Wallahi tun ɗazu da na taho nan na gane ku kun yi haka yawa. An faɗa min suna da uzuruka saboda yaran su za a yaye su ga bukukuna na yayewa na Islamiyya da kuma na boko. So da Allah ina ba ku hankuri bisa ga wannan delay da an kai. So bisa ga haka ina nan sai ni ji an kira ni Kawara an ce sun haɗu. To Allah in yi can, su ma ga sun suna wacewa. So abu na wanda yake Sai mun sa hankuri. Ni ina farin ciki in ga an kyautata mu wanda nake tare da su. Su da Allah ina roƙon kuma addu'a gare ku, Allah ya ƙara kare mu ga sharrin maƙiya, don akwai su. Kun dai ji irin abubuwan da sun ka faru, wannan dai ba komai na ba, kusan ɗaukaka ita babu da ba ta kawo. Kuma insha Allahu ana nan ana batun za a
Imen ɗo juulde ɗo yeeso makaranta Abdurrahman en.
kun ji makasudin abin da Yake ba sani ba ko akwai mai ƙarin bayani cikin mata sai a yi.
A ɗage, a ɗaga don Allah. Mahi yawan ku rabi duk ba su ɗaga ba, kuma kowa na Allah a ɗaga.
Wasu ba su. Wasu ba su.
Ina ma mai ba mu hankuri a gurguje game da wannan taro da headmaster ya kira mu, kuma muka ansa taron muka zo.
Hello?
Duk wani abin da muka ji ga rayuwarmu, mun nuna mai muna da da'a, muna da ladabi da biyayya. Duk wani abin da aka yi muna baya can da ake samu ba mu samu. Mu ƙara hankuri, yadda ya jajirce zai yi muna, zai yi muna. Wannan fund ɗin da kuka gani ko Ya ga account number ɗin shi ciki da number waya.
Allah taɓa mata.
Kar ka ɗauki cewa ka taɓa zuwa wani taro ka wahala, ka wahala ba ba.
Eh, ga mun dawo.
To ka yi hankuri da duba ga yanayi. Kila baka da wanda ya ma jagora, wanda ke nufin ka da ya samu ka samu. To headmaster yana nufin ya samu mu samu. Ya kira Rugar Fulani, bayan Yobe da sauran wurare da ya kira da dama da Kara da wurare duk yanzu ya bayanin su.
Bai zo ba.
Abinda za mu sa ga rayuwarmu, duk rabo in Allah ya sa rabonka na sai ka ci, abinda ba rabonka ba ka ci shi. Mu yi hankuri mu sa wannan tafiya ta Ƙauran Gwandu addu'a. Bakin gwargwado Ƙauran Gwandu ya yi abin a gani cikin garin Birnin Kebbi.
Gaskiya dai.
Sannan mu ƙara yi mai addu'a, yi ma shugaba addu'a yana ƙara sa ya ci gaba. Yi ma shugaba baƙar addu'a yana sa ya durƙushe ya yi ƙasa. To mu bi shugabanmu da addu'a ta ƙwarai. Mu yi ma headmaster shugaba wannan nauyi da ya ɗauka na sauran al'umma baki ɗaya, mu yi mishi addu'a. Allah Ubangiji ya ba shi ikon yi, kuma Allah ya taya shi inda zai karkacewa, Allah ya mai da shi daidai. Shi kuma Ƙauran Gwandu mu ci gaba da addu'a. Allah ya maimaita mana mulkin shi. Akwai alheri ga mulkin shi, mu yi fatan alherin nan ya same mu har mu har ƴaƴanmu. Allah ya mu wannan tafiya ta Ƙauran Gwandu albarka. Wannan headmaster da ya tara muna, mu yi ta mai addu'a. Allah duk wani abin da zai zo mai wanda zai kawo saɓani ga alƙawalin da ya ɗauka, Allah ya karkare mai shi ga rayuwa ta. Yadda yake nufin kanshi da alheri, yana nufin kowa da alheri. Allah ya sa ma zuciyar shi albarka, kuma Allah ya mu wannan tafiya albarka. Ga baki ɗaya mu kowa ya ci gaba da addu'a. Babu abin da ya kai da kamar addu'a. Kar ki tafi da jin haushin ba a baki ki riƙa ba, tunda an ka sa account ɗin ki, roki Allah ya sa kina da rabo ciki. Allah ka sa mu wannan tafiya albarka. Allah ka sa mu cikin nasara.
Tsayawa za ku yi? To tsaya man, zo ki tsaya bayan ta.
Ina yinin ku?
Malama, ya sunan malama?
Sunana Hannatu Bello Ɗakin Gari.
Hannatu Bello Ɗakin Gari, ga ku kun hallara wajen wani taro da aka shirya suwa na ƙwarya-ƙwaryen mata. Menene makasudin wannan taro?
To, wagga dai makaranta sunanta makarantar Julde.
Za a cika mishi.
Julde a sunanta Doris, ainihin sunan da aka yi mata, amma yanzu an maishe ta Al'aktar. Kuma mai gidanmu shi adda wagga makaranta. Sannan headmaster ma makaranta kuma shina ƙoƙari ne, ya yi abin ga ya yi sanarwa nan ga shiya duk mata sun hallara. Don haka muna fata gwamnati, wannan ƙungiya ta ci gaba, gwamnati ta abin ga ta sa muna hannu, mu ma yadda aka ba sauran mata tallafin abubuwa mu ma mu samu.
Ita ƙungiyar menene manufarta? Wane shiri take da shi?
A ƙungiya abin da an manufarta, kowace mace ta yi tsaye da ƙafafunta, ta samu sana'a, saboda zaman banza yanzu ba shi.
Maganar cewa mafi yawancin ƙuri'u na mata ne. Kun fi maza yawan ƙuri'u, yawan zaɓe. Wane shiri kuke da shi idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe?
Kamar
Ana da shi.
A matsayin ku na yawan ku da kuma aka ce ƙuri'un ku sun fi na maza yawa, kun fi maza jajircewa domin ku ga kun zaɓi shugabanni na gari. Wane shiri kuke da shi idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe?
In Allah ya kai mu lokacin zaɓe, za mu jajirce da mu da ɗiyanmu mu ga sun samu ci gaba da mulkinsu bisa ga adalcin da suke nunawa.
Wane sako za ki isar zuwa ga 'yan uwanki mata?
To, saƙon da zan isar bisa ga 'yan uwana mata, da Allah yadda gwamnatin nan take da ƙoƙarin ta taho ta nuna muna Ƙoƙarinta ta ba mata abubuwa, to su ma in lokaci ya yi, don Allah kar su anshi abinsu. Sai dai abin fata da Allah ɗan titin da za a yi muna, gidanmu na batun regayewa.
Farko, ya sunan malam?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abubakar Bawa. Headmaster Barrister Bello Dalisco.
Malam Abubakar, ya malamin mu kake kenan kuma shugaba jagora. To alhamdulillahi, ga mu a nan cikin garin Birnin Kebbi, inda muka ji labarin cewa kana nan kana yawatawa wurare daban-daban. Ka je Kawara, ka je ina, ka je ina da sauransu. Sai kuma gashi a nan cikin wannan makaranta da ke nan cikin garin Birnin Kebbi, mun ga bayan Owondo, mun ga ɗimbin mata sun taru kuma ana ta abubuwan da suka shafi musamman ɓangaren siyasa. Menene taron ya ƙunsa?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ka san al'amarin mulkin ga namu ya zan na malamai. Dole mu ma a matsayinmu na malamai dole mu sa irin tamu hikima ta yadda za mu yi mu tanyi mai girma gwamna yaƙi bisa ga abin da a tahi. So wanga kaɗan da ne da haka gani, wanda shike ni ina fata insha Allahu jihar Kebbi gaba ɗaya irin wanga taron zai kewaye da sunan wagga ƙungiya ta Women Farmers Association. Insha ma Allahu abin da nake fata kenan. Ko yaushe za mu je birni da ƙauye, lungu ko ina, za mu gabatar da irin aikin da mai girma gwamna ke yi ga al'umma.
Menene makasudin kafa ita wannan ƙungiya?
Makasudin wannan kafa wannan ƙungiya ya nuna kama kishi ne, ka fahimce ni ko, bisa ga wayanda nake jagora ko kuma wayanda nake zaune da su wuri ɗaya, in ga na ja musu ci gaba, saboda farin cikin su shi a farin ciki na. So da yawa ana abubuwa wasu wurare ba su kai musu, ko kuma ana ba da wasu abubuwa ba su kai musu. So da cikin ikon Ubangiji Allah ya bani mai gida mai kishi, mai son ci gaban talakawa, jagoran siyasa Alhaji Umar Buro, ya bani dama ya ce min in je in ƙoƙarin in samu wayannan, in san hanyar da za a yi a yi registration ɗinsu. So alhamdulillah, kaga irin shirin da mun kai, wanda shike ya nuna cewa akwai alamun adalci. Duk abin da za mu yi, muna son duk abin da za mu yi zai bi su wannan form ɗin nan da mun kai. So insha Allahu abin da an makasudi ne na ci gaba da kuma wayar da kai ga al'umman mu ga irin ci gaba da wannan gwamnati ta kawo. Tsakani da Allah, shekaru da dama irin gwamnati ne da sun kai wuce, ba a samu gwamnati da ta yi ya ba wallahi irin wannan. Ka dibi ko ga matasan mu irin yadda an ka ɗauke su SA SA, ka dibi ko ga irin mutanen mu mara ƙarfi an sama musu aiki, ga sunan barkatai iri daban-daban. Makarantun ne ma shekaran da na ga irin bukin da mai girma gwamna ya yi na bayar da littafai ga 'ya'yanmu, wanda shike abuna wanda shike abin farin ciki na gare mu, wanda shike mu ma muna yi a matsayin mu na uwaye, mukan dan taimaka ma mara ƙarfi, mukan yi musu. To alhamdulillah, mai girma gwamna ga ya ƙara ƙarfafa mu.
Malam, alhamdulillahi, dama idan lokacin zaɓe mafi rinjayen ƙuri'u mata ne, sai kuma gashi muka ga ka shirya gangami na mata. Wane kira kake ga gare su wanda zai ƙara ƙarfafa su da kuma ja musu hankali idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe, saboda san irin jam'iyyar da ya kamata a ce sun zaɓa, ko in ce shugabanni na gari?
Eh, kamar da kace ƙuri'u suna ga mata, shi wannan shakka babu. Ciyamomi na runwa muke, mun san duk abubuwan da annan. Tsakani da Allah, mata suna ba da gudunmawa yau da haka tsammani. Dole na ne karkata ta gehen su. So ko nan ma akwai shiri na maza su ma, wanda shike insha Allah bayan wannan za mu yi ƙoƙari, akwai na matasa, za mu game su da maza da dattijawa insha Allah su ma, don mu wayar da kansu game da wanga al'amari. Kira na gare su, kaga na kira ga fatin da nake, kuma kaga irin soyayya da sun ka nuna mini, sun nuna na zauna zaman lahiya da su. So in babu wannan ba za su yi min wannan karamci ba. Wallahi ko da mun ka zo nan fiye da rabin su sun wuce wurin ga ciki shiki. So na je Kawara, ko da na dawo, kaga dai ai dole na ba da hankuri saboda na san muhimmancin su.
Ya Allah, a dan ismul a'azam.
Sakon da zan basuwa zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, ya ci gaba da ayyukan ganin alheri, shi sani cewa muna nan mu matasa, yanzu siyasa ta komo ga matasa, za mu kama mai lungu da sako. Abinda muke kira ga gwamnati, Da a sawo mu a ƙara dubin hanyar da zamu yi da zamu ƙara ƙarfi, ka fahimce ni ko, wanda zamu ƙara tallafa mu, wanda yake ba ma sai mun je mun ce su ba mu ba, su ruwa abin da an kai, insha Allah za mu yi. Don wanga alamu abun ya nuna mun lalle muna iyawa kuma za mu yi, insha Allah.
Jadawali.
Wallahi sako na zuwa ga mai gida, aji mai gida ya gama min komi. Sako na, ina godiya bisa ga damar da ya bani. Ya nuna yadda, ya nuna karanci, dama ko can akwai ta. So sako na bisa gare shi, abubuwan da na shirya, don Allah shi yi ƙoƙarin shiga ya hishe ni kunya ga wayan ga abubuwa, a yi musu abun da za su ji daɗi, wanda gobe da na dibi mace wurin ƙuri'a, jefa ƙuri'a, ta san da cewa insha Allahu headmaster bai kai su wurin da bai kamata ba.
To alhamdulillah, muna godiya malam. Ubangiji Allah ya shige muna gaba kuma Allah ya taya riko.
Na gode ƙwarai.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.